Ba su kai ga yin sallama ba ta ji an ce, "Yidi." Kallon gefen da ta ji sound ɗin ta yi, sai kuma ta zaro ido lokaci ɗaya tana faɗin, "Rukayya." Ihu suka sa suka rungume juna cikin tsantsar farin ciki. "Disgusting," Aisha da ke gefe ta faɗa tana wani yarfa hannu. Ta sha kyau kuwa cikin long dress ɗin da ke jikinta, kanta sanye da hula. "Tun yaushe kike ƙasar nan?" Rukayya ta faɗa tana sakinta. "Na daɗe fa sosai, ke fa?" "Ni ma haka, ina Rabi'a?" "Ta yi aure," Yidi ta faɗa tana dariya. To ke fa?" cewar Rukayya tana kashe mata ido ɗaya. Mood ɗin Yidi ne ya canza na 'yan sakwanni kafin ta ce, "Ya bayan rabuwa? Karatu kike yi a nan?" "Eh, ina Oxford University." "Wow, ni kuma Cambridge. I have no time for this gaskiya, sai kin taho." Daga haka Aisha ta wuce coffee shop ɗin da Yidi ta fito. Ba tare da Rukayya ta damu ba ta kalli Yidi ta ce, "Kin ƙara kyau wallahi, masha Allah." "Ke ma haka ai, me kike karantawa?" "Medicine," Rukayya ta bata amsa tana murmushi. "Ni ma haka, Allah dai ya ba mu sa'a." Rukayya na dariya ta ce, "Kin fa zama 'yar tallan, kin fasa zama 'yar tallan." Dariya Yidi ta ce, "Hmm, ke dai bari, wallahi har yanzu ina son abuna, amma Modibbo ya ce a'a." "Wai kullum baki da zance sai na Modibbo, ko dai da shi za a yi ne?" Dukan wasa Yidi ta kai wa Rukayya tana faɗin, To ni kamar uba na ɗauke shi." Kada kai Rukayya ta ce, "Da gaske fa kin ƙara kyau." Dariya kawai Yidi ta. "Mu je coffee shop ɗin mu sha coffee da cookies." "No, yanzu na fito. Mu yi exchanging digit ko?" Rukayya na murmushi ta karɓi phone iPhone X ɗin Yidi ta saka mata digit ɗinta ta ce, "A hostel kike?" "A'a, apartment ne," Yidi ta bata amsa. "Okay then, zan dinga zuwa insha Allah." Da "Okay" Yidi ta ansa, ita kuma Rukayya ta shiga coffee shop ɗin. Few days later, Ingila. The place was so noisy. Jami'an tsaro na tsaye riƙe da bindigu. Press sun shirya kamarorinsu ana jiran fitowarsa. It has been a while da aka gan shi, kwatsam kuma aka ga yayi tallan wani takalmi. Cikin izza da takun ƙasaita ya fito daga hall ɗin. Ya sha lutin UZ suit maroon, sai yar ciki fara mai yayi kyau sosai. Idanunsa sanye da shade mai ɗan karen kyau da tsada. Hannu ya ɗaga wa press ɗin ganin sun yo kan shi. Zara shade ɗin fuskar sai yana kallon su, fuska a murtuke kamar bai taɓa dariya ba. "Yallaɓai, za mu so sanin dalilin ka na daina talla na tsawon wannan shekaru, kuma zancen zaman ka apartment tare da wata mace gaskiya ne? Matarka ce ko kuma girlfriend ɗinka?" Murmushin gefen baki duk brother ne ya jawo masa wannan tambayar. For God's sake, ta yaya zai zauna tare da Yidi kuma shi ba zai iya kai ta gidansa ba? "Yallaɓai, wai ana raɗe raɗin korarka aka yi daga kamfanin." Mayar da shade ɗinsa ya yi, bodyguard suka fara buɗa masa hanya har isa wajen motarsa. Duk tambayar 'yan jaridar dole suka ƙyale shi. Duk maitar 'yan jaridar dole suka ƙyale shi. Yidi na zaune a kan rock, cikin tana ciwo sosai. A wannan yanayin ya tarar da ita. Har ya shiga ɗaki ya yi wanka ya fito, a haka ya same ta. Kamar ba zai ce mata komai ba, amma ya fasa, yana kallon ta ya ce, "Me haka?" "Ciki na," ta faɗa idanunta na kawo ruwa. Bai ƙara ce da ita komai ba, ya fice daga gidan. Sai 10 PM ya dawo. A kwance ya tarar da ita akan kujera ta takure waje ɗaya. Drugs ɗin hannunsa ya cilla mata, ko ofan bai ce mata ba, ya koma ɗaki. Yidi kuwa bacci ma take, bata tashi ba sai asuba. A lokacin ta ga magungunan, sai da ta yi sallah ta ci noodles sannan ta sha maganin. So take ta shiga ɗaki ta yi wanka saboda makaranta kuma yana ciki. An ya gargaɗe ta duk lokacin da yake ɗaki kar ta ƙara shigowa. Ganin time na tafiya ya saka ta ta nufi cikin ɗakin cikin sanda. Ashe mata gan shi akan gado yana sharɓar bacci. Komai a hankali take yin sa har ta ɗebi kayanta ta shiga ban ɗaki. Tana cikin wanka ta ji an buɗe ƙofar ban ɗakin. Ganin bai shigo ba ya saka ta yi saurin ƙarasa cuɗa jikinta ta ɗauraye. Towel ta ɗaura tana kwasar kayanta in case in ya shigo fita za ta yi, idan ya so ta shirya a falo. Four eyes suka yi da shi, daga shi sai towel. Sosai ta ga jikinsa ya murɗe, so sexy da shi. "Ubanki kike kalla?" ya faɗa yana kallon Yidi. "Ni dai ka daina zagin babana, ya mutu," ta faɗa idanunta na kawo ruwa dan tsananin ya zage ta. Ƙarasowa inda take yana ɗago harɓar ta ce, "Kika ce?" Shiru ta yi, ƙwayar idanunta a ƙasa, bata yarda ta kalle shi ba. "Me kike kalla?" "Ni ba kai nake kalla ba," ta faɗa tana ƙwace haɓarta daga hannunsa. "I see." Ƙoƙarin fita ta ya riƙo arm ɗinta yana dawo da ita gaban sa ya ce, Kin zaɓi zama da ni ko? Kuka ta fashe da shi, zuciyarta na ciwo, ta ce, "Zan tafi makaranta." "Okay, mai kika shigo yi nan? Ban miki warning ba? Ko kunnen kashi gare ki?" Shiru tai tana goge hawayen fuskarta. Kayan hannunta ya ƙwace ya watsar kasan ban ɗakin yana faɗin, "Zan baki punishment yanzu. On kwance until your towel." Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta ce, "Wallahi makara zan yi." Bata aune ba ya kunce mata towel din. Ihu ta saka tana nufarsa. Ya matsa da sauri yana kallon ta ya ce, "Fita." Da hannunta ta rufe boobs ɗinta, but he can still see them because they are so big and well rounded. Kuka ta saka masa tana tsugunawa a wajen. Bai damu ba, ya nufi wajen wanka ya cire towel ɗin jikinsa ya sakar wa kansa shower. Kasa tafiya Yidi ta gaba ɗaya, kunya ta lulluɓe ta. Ga towel ɗin dai tana gani amma ta kasa motsawa. Har ya gama wankansa tana tsaye a wajen. Fitowa ya daga toilet ɗinsa, sai a lokacin ta samu courage ɗin ɗaukar towel ɗin ta ɗaura sannan ta fito. Rinsa idanunta ta yi da sauri don pant kawai ya saka yana shafa lotion. Wani banzan kallo ya mata, sai kuma ya saki murmushi ya ce, "Zo ki shafa min mai." Wani irin sabon iskanci ya tsiro ne, ta faɗa a zuciyarta. "Kurma ce ke? Ban yi miki wani akan yin shi akan ki min kin shiru ba idan ina magana?" A sanye ta ce, "Test ne da ni ba." "Okay, test ya fi aikin mijinki, ko ba ke kika ce min ni mijinki ba ne?" Bata ƙara ce masa komai ba ta nufe sa. Lotion ɗin ta karɓa ba tare da ta kalle shi ba, kawai shafawa take yi, ko massage ɗinsa ba ta yi, idanunta ma ba a kansa suke yake ba. Fisgo ta yi da ƙarfi yadda za ta ji zafi. They are both having body contact wanda ya saka Yidi lumshe idanunta. It has been a while da ta ji irin wannan yanayin yana lura da ita. Murmushi ya saki kaɗan yana kunce towel ɗin da already ya fara zamewa. Buɗe idanunta ta a hankali tana son tashi daga jikinsa, amma bai ba ta damar yin hakan ba. Fuskar ta ya ƙare wa kallo. "She is so cute, ba laifi," ya faɗa can ƙasan makoshinsa. "But all those marks." Ƙaramin tsaki yayi yana kallon ta. Gaba ɗaya Idi ta yi weak sosai. Murmushi sosai ya ya ganin ko romancing ɗinta bai yi ba, amma har ta yi weak haka. Cak ya ɗaga ta, har lokacin idanunta a lumshe yake. Akan gado ya kwantar da ita yana bin jikinta da ido. Numfashi ta ja mai ƙarfi tana jin duk wata tsigar jikinta na tashi. Duk yana lura da yanayinta. Wani murmushi ya sake saki. "Are you okay?" Yayi whispering ɗinsa a kunnenta. Duk abin da Yazid yake mata da gayya yake yin sa, zai ɗanɗana mata zuma kuma ya saka mata maɗaci at the same time. Romancing ɗinta ya fara yi cikin ƙwarewa da ita da abun. Gaba ɗaya Idi ta rasa nutsuwarta, shi kan shi ya so rasa nashi nutsuwar. Hakan ya sa ya matse ta kawai a jikinsa yana sauke numfashi. Idi ji take kamar za ta yi ihun takaici, amma babu abin da za ta ce da shi saboda ba ta da wannan courage ɗin. Shi ma a nashi ɓangaren ji yake kamar ba zai iya haƙuri ba, but why? Ya zame masa dole. Skin ɗinsa is so soft, haka kuma ba ƙaramin ƙara tayar masa da hankali yake yi ba. Skin ɗinta is so soft, hakan kuma ba ƙaramin tayar masa da hankali yake ba. Sakin ta yana ƙoƙarin tashi, amma Yidi ta hana faruwar hakan saboda ta riƙe shi sosai tana kwantar da kanta akan gadon bayansa. Lumshe idanunsa ya a hankali, trying hard to avoid the feelings, amma ya kasa. Wannan karon baya komai cikin romantic way. Yanayin da ya je wa Yidi ya ƙara hargitsa sa. Ni kuwa na ɗebo kayan rahoto na fito. A moment later, bata sha wahala da kamar first time ba, wankan tsarki ta fito daga ban ɗakin. Har lokacin Yazid na kwance ya rufe da duvet, amma idanunsa biyu. He just can't forget the moment. Ji yake kamar ya janyo ta su kwanta, amma he can't do that. Rufe idanunsa ya a hankali. Idi na gama shiryawa ta fita, ko lectures ɗin bata samu ba. Lokacin da ta dawo bayan nan, gyara ɗakin ta hakan haka nan falon. Cookies ta ɗebo a kicin ta zo ta fara ci don yunwa take ji sosai. Yazid bai dawo ba gidan ba sai ƙarfe 11 da kusan rabi na dare. Tana kwance a falo don dama nan ne wajen baccinta tun dawowarsa daga Najeriya. Sai da yayyo wanka sannan ya dawo falo yana kunna TV. Lokaci lokaci yakan kalle ta. Duk abin da brother ya faɗa masa sai yake ganin kamar ta yi kankanta da wannan aiki. Anyway, ai ta yi ƙoƙari kuma zai biya ta abin da ta masa ta hanyar zama da ita, ba zai mata bakar sakayya ba. Sai 1 a.m. sannan ya tashi ya koma ɗaki. Washe gari Gari rigar ta fita da washe gari ya riga ta fita daga gidan. Yana zaune a ofis yana shan hot coffee. PA ɗinsa ya shigo yana faɗin, "Sir, akwai matsala." "Ta me?" cewar Yazid, ko alamar damuwa babu a fuskarsa. Remote PA ɗin nasa ya ɗauka yana kunna masa TV. Still yayi, ko kiftawar arziki baya yi. Idanunsa ƙyar kan fuskarta. Gaba ɗaya ta tsorata, she looks so cute, kuma gumin duk fuskarta, gashin goshinta duk ya kwanto. "A ina suka ganta?" ya faɗa yana mayar da dubansa ga PA. "Ta fito daga school, sir." "Stop, please," ya ji muryar Gidi ta faɗa da ƙarfi. "Stop, please," ya ji muryar Gidi ta faɗa da ƙarfi. Hawaye na zubowa a kuncinta. Gaba ɗaya sun ruɗa ta da tambayoyinsu, ga kyamara ta ko ina kuma live suke yi, duk duniya na gani. Lumshe idanunsa ya kaɗan yana tashi tsaye. Are you his mistress?" Ya ji wata ta faɗa daga cikin TV. Sai a lokacin Gidi ta kalli kyamara sosai tana goge gumin fuskarta. Ta kalli matar da ta yi mata tambayar ta ce, "Mistress? Did I look like a mistress? Are you insane? Are you insane?" Yadda take magana a zafafe ya saka Yazid rintsa ido yana fatar kar ta yi abin da zai janyo a buga a jarida shafin farko a gobe. Hayaniya ne ya kaure a TV din. Already Yidi ta mari matar. A nan aka yi poster da white and black. Mai labarai ta ci gaba da bayaninta. Fita ya daga ofis ɗin, ko jiran direba bai yi ba ya bar ofis ɗin a mota. Makarantar su Idi ya nufa. Har yanzu wajen is so crowded. Mutane na ganin sa aka yo kansa. Ransa matuƙar haɗe yake. Bai ga Idi a wajen ba. Idi kuwa ta nufi bakin titi don tarar taxi. Mota ya koma ya bar wajen, apartment ɗinsa ya koma. Bai daɗe da shiga ba ta shigo tana kuka. Riko ta yana faɗin, "Me yasa kika mare ta?" "Aikin su fa suke." "Na mare ta ɗin, me yasa za ta kira ni da mistress? She just asked me." "Me yasa baki ce mata ke?" Maganar ce ta tsaya masa idanunta, ta ɗago ta kalle shi jin yayi shiru. "Me yasa baki faɗa musu wace ce ba?" Ƙwace hannun da ta yi tana barin sa a wajen. Gashin kansa ya shafa yana bin bayanta. A zaune ya ganta a gefen gado tana hawaye. Rungume hannunsa ya a kirjinsa yana faɗin, "Kukan kukan me? Me yasa za ta kira ni da mistress?" Idi ta kuma faɗa, "Kana ji ka san abin ya mata ciwo." Murmusawa ya kaɗan kafin ya ce, "Okay, ai kin san ke ba mistress ba ne, me yasa kike damuwa? Kin san kin aikata laifi da kika mare ta." Idi bata ce da shi komai ba. Miƙewa ta miƙe tana shiga bathroom. Nigeria. Walking so calmly ya isa gate ɗin gidan Modibo. Kallon gate ɗin yayi sosai, sau ba adadi yana zuwa ana cewa ba kowa. Inna ma ta ce ba ta san inda suka je ba. Also Modoju, he feels like something is definitely fishy. Har ya juya zai tafi ya ji ana taɓa gate ɗin. Da sauri ya tsaya yana kallon gate ɗin. Da sauri ya juya yana kallon gate ɗin as if his life depends on it. Modibo ne ya fito, waya kare a kunnensa. Still yayi ganin Modibo yana sanye da farin yadi mai kyau, ya ƙara kyau sosai da manyanta, sai dai har yanzu bai wani canza zani ba wai ko ya ƙara wayewa. Ƙasa yayi da kansa yana faɗin, "Ina yini?" "Lafiya lau," Modibo ya amsa yana disconnecting ɗin wayar da suke da Yazid. "Dama ina ta zuwa aka ce ba kwana, to yanzu na ji daɗin ganin ka. Dan Allah ina son magana da Yidi." "Yidi ai ba ta ƙasar nan, tana Ingila," cewar Modibo yana ɗauke idanunsa daga kan Gabdo. "Ingila?" Gabdo ya maimaita with so much surprise. Jin Modibo bai ƙara cewa komai bai ɗan sosa lallaushan gashin kansa ya ce, "Yaushe za ta dawo?" "Ni ma ban sani ba gaskiya, tunda karatu take yi." A hankali Gabdo ya kaɗa kansa yana faɗin, "Shi kenan, na gode." Da yawa Modibo ya amsa yana komawa cikin gida. Gabdo ya daɗe bakin gate ɗin, gabansa sai faɗuwa yake. Shi kam ya jira iya jiransa, ya kamata yi ta haƙura da karatun nan haka su yi aure. England. Tun da ta fara kwarara amai Yazid yake kanta yana kallonta kamar zai cinye ta. A kasalance ta ɗago bayan ta ɗauraye bakinta, idanunta duk sun laushi. Kankance idanunsa ya ce, "Tun yaushe rabon da ki ga period ɗinki?" Wani dum ya ji zuciyarta ta buga. Wani dum ta ji zuciyarta ta buga, don ita har ta manta rabon da ta gan shi. "Tambayar ki nake," ya faɗa a ɗan zafafe. Matsawa baya ta don ta ɗauka dukan ta zai yi. Hawaye ne suka fara zubowa a idanunta, ta kasa furta komai.